Annabi mai jin kai. Sumamatu ibn Ussal radiyallahu anhu, kafin ya shiga musulunci fa haka nan ya je ya wasa takobinsa, ya zaɓi buhurjan doki lafiyayye, ya taso tun daga ƙasarsu Yaman, ya taho Madina kawai don ya kashe Annabi Muhammad. Ya yi shiga burtu bayan da za a yi ka gane shi. Su kuma su Sayyidina Umar ba sa bacci. Kaji masoya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam na gaskiya, masu son annabi na hakika, suna tsaron gari. Kawai suka kama Sumamatu bin Ussal. Sayyidina Umar ya kwance shi, ya ga Sumama ne, ya ce Sumama, ya ce na'am, me ya kawo ka Madina? Ya ce wallahi na zo in kashe annabi ne. Duk da a wannan lokacin shi Sayyidina Umar ma bai ma san Sumama bane. Tambayar sa yayi, waye ka? Yace ni ne Sumama. Me ka zo? Yace na zo in kashe manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Yace to kai ba za ka lahira ba sai annabi ya ganka. Kuma dama annabi ya bada umarni a kamo shi dead or alive, ko a raye ko a mace a kawo masa. Sai gashi ya kawo kansa. Annabi Muhammad. Sai da na Umar ya samu ɗaya daga cikin filoli, wato bishiyoyin da ke ƙofar masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Bana ko a wannan aikin hajjin sai da na biya wannan hadisi na Sumama. Ya daure shi a jikin bishiya ƙofar masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya daure shi tamau. Gari ya waye, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fito. Sai na Umar ya je ba Annabi labari, Annabi ya zo ya kalli Sumama, ya ce Sumama ga ka hannu, me za ka ce? Ya ce in an kashe ni an kashe Sumama ibn Ussal, in kuma an yafe mun zan ce na gode. Dama kai mai yafiya ne. Sai Annabi ya kalli Sayyidina Umar ya ce ya rasu, kun ba shi abinci? Sai jikin Sayyidina Umar ya sanyi, ya ce me kace ya Rasulullahi? Annabi ya ce kun ba shi breakfast. Sumama ya ce jiya fa tun da suka daure ni da daddare ba su ban komai ba. Wai kaji wanda ya zo kashe Annabi da yake cewa wai tun jiya ma ba su ba shi komai ba. Manzon Allah ya kalli Sayyidina Umar ya ce kun ba shi abinci? Ya ce ba mu ba shi ba. Annabi ya ce a kawo mai abinci. Ran Sayyidina Umar ya ɓaci, ya ce gagawa kirikiri, ashe tsautsayi ya hana shi ya samu wannan lada. Annabi ya ce nace kun ba shi abinci? Ya ce ba a ba shi ba. Annabi ya ce aje a kawo mai tuwo. Allahu akbar. Aka kawo wa Sumama abinci, ya ɗebi girki ya ƙoshi. Aka kawo ruwa mai sanyi ya sha. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ina magana shiga musulunci? Ya ce ba za a shiga ba. Iya ya ce wallahi ba za a shiga ba. Da rana Annabi ya ƙara dawowa, Sumama ya ce yunwa nake ji. Annabi ya ce aje a kawo mai abinci. Gashi ba daure ya yi breakfast, yanzu kuma lunch yake nema. Ya ɗebi girki. Annabi ya ce ya magana musulunci? Ya ce wala ba za a shiga ba, ba za a shiga ba kawai. Annabi ya ce a kuma ɗaure shi, bai ɗauru ba ne. Dare na yi, Annabi ya ƙara dawowa. Wai Sumama ne yake cewa to shi fa ba a kawo masa dina ba, ba a kawo abincin dare ba. Annabi ya ce za a kawo. Kai in takaita muku zance, sai da ya kwashe kwana uku, ya ci da safe, ya ci da rana, ya ci da daddare, yana ɗaure. A sallar asubahi ta cikon kwana uku Annabi ya ja sallah, ya biya shafin ƙarshe na Ali Imrana, inna fi khalqis samawati wal ardi wa
Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab.
Har ƙarshen wannan shafi manzon Allah ya biya. Sumama ya ce da Annabi ya biya aya ɗaya sai ya ji kamar an buga masa gudumar imani a zuciyarsa. Bayan an idar da sallah, Annabi ya gama lazuminsa ya fito daga masallaci. Annabi ya ce wa Sumama, Kai ku tsawon kwana 3 baka an shi musulunci bai ce wallahi ba zan shiga ba. Wannan addinin naka ya ce ba za a yi shi ba. To yanzu me zaka ce? Ce to in kun kashe ni dai Sumama aka kashe. In ku an yafe mun zan ce nagode. Annabi ya ce na yafe maka. Ina Umar ya ce gani. Annabi ya ce a kwance shi. Aka kwance Sumama ibn Usal. Ba sai ya tafi ba. Ya ce ba sun fa ƙwace min kayayyaki na. Annabi ya ce me suka ƙwace maka? Ya ce akwai doki na. Annabi ya ce ina dokin shi? Aka ce ga ya ce. Annabi ya ce ku ɗauko abin shi ku bashi. Annabi Muhammadu. Aka ɗauko doki aka bashi. Ya gyara kan sakalin dokinsa. Ya ce to akwai ijiyata. Na zo da ɗan torchlight ɗina ba su ban ba. Annabi ya ce wace torchlight kuma? Ya ce a dadda na zo zan kashe ka. Annabi ya kalli sai na Umar ya ce akwai takobinsa a hannunku? Ya ce akwai ya Rasulullah. Annabi ya ce a bashi abinsa. Ya ce da fashi ya zo zai kashe ka manzo. Annabi ya ce na ce a bashi abinsa. Annabi Muhammadu, kun ji yanda mai gida yake fa, bai rama mugunta da mugunta. Sai da na Umar haka nan ya ɗauko takobin nan, yana kallon marigayi da yake kwanan bai kare ba, ya miƙa masa takobinsa. Sumama ya hau kan dokinsa, ya gyara takobinsa, ya ce kafa mai na ci ban baki ba. Da ya yi tafiya mai nisa sai ya waigo, sai ya gaba mai biyo shi. Da ya yi tafiya mai nisa sai ya waigo, sai ya gaba mai biyo shi. Da ya yi tafiya mai nisa sai ya waigo, ya gaba mai biyo shi. Kawai Sumama sai ya U-turn. Tun daga nesa kawai ya dawo. Sai ga labari ya zo majalisar Annabi Muhammad. Ga fa Sumama nan ya dawo. Sai na Umar ya ce alhamdulillah, ai ni na san duk wanda kwanansa ya kare ai sai ya tafi. Sayyidina Umar ya zare takobinsa. Sunan takobin Sayyidina Umar fa ga yawa jini, ba wuka, ga yawa jini na wuce. Sayyidina Umar ya laɓe yana jira ya ji da mai Sumama ya dawo. Sumama na dawowa sai ya ɗaure dokinsa inda aka ɗaure shi, ya ijiye takobinsa. Sayyidina Umar na kallonsa kawai sai ya tako wurin mai gida shugaba Annabi Muhammadu. Ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya kalli Sumama ya ce kai tsawon kwana 3 muna maka tallan musulunci baka shiga ba. Ya ce a lokacin da kuke mun tallan musulunci in na anshi musulunci tsoro yasa na amsa. Ya ce ni kuma wallahi ba matsoraci bane ya rasulullah. Man arafani faqad arafani wa man lam ya'rifni fa ana Sumamatu bin Usal. Wanda ya sanni ya riga ya sanni, wanda bai sanni ba ni ne Sumamatu ɗan Usal. Ya anshi musulunci. Yace to ya rasulullah, dama wacce niyyar da nazo da ita ta farko in na kashe ka zan wuce Makka in yi umra. Yace yaya yanzu? Annabi yace umarka bata faɗi ba, ka je kai umarka. Annabi yace to dama ana talbiya ne a ɓoye, ba a bayyana ta. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Sai dai kai a zuci. Wani lokacin musulunci bai ƙarfi ba. Yace ya Rasulullahi mu dai za mu tafi, idan da mai ƙararren kwana sai ya tare mu ya ce mu ba za mu yi a bayyana ba. Sumama ya fara daga murya tun daga Madina yana talbiya, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Duk wani mai nau'in kayan yaƙi sai da ya fito da shi. Sumama haka ya shiga garin Makka, kafirai suka fito da kayan yaƙi. Yace ya jama'a, duk mai sha'an uwar shi ta haifi wani ya ce ga Sumama ya zo umra, da Allah ya tare ni ya ce ba zan yi umra ba. Duk mai marmarin matarsa ta zama bazawara, dan Allah ga Sumama ya shigo ya ce ba zan je in yi umra ba. Mai marmarin yayansa su zama marayu, dan Allah ya zo ya sha gabana. Haka ya je ya gama umararsa, ba a samu kafiri ɗaya da ya sha gaban Sumama ibn Usal ba. Ba kissar Sumama muke badawa ba jama'a, muna bada kissar Annabi Muhammad. Bai rama mugunta da mugunta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama.